Da gazawa, kasawa da kuma kasala. Waɗannan su ma abubuwa tare suke. Dukkaninsu za mu ga wasu abubuwa ne da suke da alaƙa da daƙile bawa da cimma wani abu na alkhairi, samun wani abu na alkhairi. Takhalluf al'abdi an asbabil khairi wal ilaj ko wal falah. Za su daƙile bawa daga cimma wani alkhairi ko cimma wata rabauta. Sau haka su ma abubuwa ne biyu tare da juna. Al'ajiz, bambancin su, al'ajiz gazawa, wanda zai gaza to dama ba zai iya ba ne, ba ya da zaɓi, wani abu ne mai amfani amma ya fi ƙarfinsa, ba zai iya ba. To wannan shine gajiyawa ko shine gazawa. Alkasal, kasala kuwa, wannan shine bai sa wa zuciyarsa ba, wato ya rasa irada a cikin zuciyarsa. Wancan adamul qudra, wannan adamul irada. Al'ajiz adamul qudra ne, mutumin da ya kasa ba a zarginsa me yasa ya kasa, saboda daman can Allah subhanahu wataala bai bashi iko ba. Mutumin da bai fitar da zakka ba saboda bai mallaki dukiyar da zai fitar ba, ba a zarginsa cewa dan me baka zakka, ba shi da abin da zai yi zakkar, haka me yasa za a zarge shi? Ko mutumin da bai taɓa zuwa hajji ba ko umara, saboda ba shi da abin da zai je hajji da umara, kuma ba da wani wanda zai biya masa ya je. To kaga wannan shi ma dan ba a gan shi a can ba ya kasa zuwa, ba za a zarge shi akan wannan ba, saboda wani abu ne da ya fita da ƙarƙashin ikonsa. Da Allah ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta aikin hajji akan mutane ga wanda yake da iko. Saboda haka wanda ba shi da iko ba a kama shi da abin da bai zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kama wani rai da laifin wani abu sai abin da zai iya yi, abin da yake da ikon yayi ya kasa yi. To kaga wannan al'ajiz yana da alaka da gazawa saboda baka samu ikon da zaka yi abin ba. Alkasal kuma Allah ya baka iko amma kasala da san jiki da mutuwar jiki da rashin himma da rashin irada. Shi wannan na biyu kaga Ubangiji subhanahu wataala ya bashi iko, amma saboda kawai san jiki ba zai tashi yayi abin da ya dace ba, ba zai tashi yayi abin da zai amfane shi ba ko ya amfani waninsa. To kaga dukansu sun kasa kaiwa ga abin da zai amfane su, sun kasa kaiwa ga abin da za su rabauta da shi. Ɗaya saboda bai da ikon yin abin tun farko, ɗaya kuma saboda tsabar kasala da san jiki da mutuwar jiki ya kasa tashi yayi abin da zai amfanar da shi. To kaga duka waɗannan biyu suna da alaƙa da juna, illa iyaka na farko ba abin da za a zargi mutum ne a kansa ba, na biyu kuma shine abin da za a zargi mutum a kansa. Alkasal wani lokaci yakan haifar da al'ajiz. Alkasal qad yu'addi ila al'ajiz. Wato mutum Allah ya bashi ikon da zai yi wani abu da zai amfane shi ko ya amfani wani, amma saboda kasala sai ya ƙi. Wannan kasala ta zama masa jiki, jikinsa ya saba da wannan rashin karsashi da rashin wato kazar-kazar, wannan ya haifar masa da ajiz, ya haifar masa da gazawa, ta yadda ko da abin ya zo ga dangadan gabansa ya kasa yi, saboda ya riga ya gadar wa jikin wannan kasalar, kasalar ta bi jikinsa har ta zama masa ɗabi'a. To kaga wannan gajiyawar wacce kasala ce ta haifar da ita, ita abin zargi ce. Shi yasa ya zo a wani hadisi, wa min al-ajzi ma yulamu alayhi ko ma yulamu alayhi al-insan ko ma yulamu alayhi al-abd. Daga cikin gajiyawa akwai wanda za a zargi bawa akanta, za a kama bawa da ita. To wannan gajiyawar ita ce gajiyawar da kasala ce ta haifar da ita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga waɗannan abubuwa guda biyu tare. Kada Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da gazawa.
Ga abu yana son yayi amma ya kasa samun ikon yinsa. Allah ya bashi ikon yin duk wani abin da zai zamo alkhairi gare shi ko ga al'ummarsa. Sannan kuma yana neman tsarin Allah ya tsare shi daga san jiki da mutuwar jiki da kasala. Bayan Allah ya bashi ikon yin abu, amma saboda tsabar kasala da san jiki da mutuwar jiki ya ƙi yin abin. Kaga duka abubuwa ne guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsarin Allah da su, kuma dukkaninsu suna da alaƙa da kasa cimma abin da bawa yake, abin da zai amfanar da bawa ko ya amfanar da waninsa.